Bismillahirrahmanirrahim. Tantiriya a gidan yari. Babi na 7. Ashraf, wanda aka fi sani da Spark, sam Ashraf asalin sunansa ya ɓuya. Kowa da Spark yake kiransa, har iyayensa, saboda kalar idanuwansa da ƙwayar idonsa suke kamar blue, kamar baƙi, kuma irin kalar na wasu Turawan. Ya ce, "I'm good, bro." Kamal ya yi dariya ya ce, "Ɗan wulaƙanci, shine ka kori Asma'u?" Kafin ya rufe baki Spark ya furta, "Mind your business." Ya ja tsaki ya miƙe. Shi dama ba shi da mutunci, baya ragawa kowa. Duk abin da ya ga dama kawai zai yaɓa wa mutum. A haka ma don Kamal shi ya sa ya raga masa. Miƙewa a fusace ya tattara tarkacensa, ya bi step zai haura sama. Kamal ya sheƙa da dariya ya ce, "An dai yi baiko, ya za ka yi, rana za a sa don ubanka." Spark yana bin steps ya ce, "Sai dai a ɗaura da ubanka." "Ubana?" "Yeah, you heard me clearly, a ɗaura da ubanka." Kamal ya ji haushi, amma ya zai yi, ɗan uwansa, abokinsa, kuma ya san halinsa, ba wata rayuwa ya yi a ƙasar nan ba sosai. Shi yasa yake wasu abubuwan ba tunani. Ba shi da mutunci ko na kwabo. Kamal kwafa ya ja tare da miƙewa zai tafi, sai ya tsinci muryar Spark ya ce, "Ka zo upstairs." Yana faɗan haka ya juya. Kamal kamar ba zai je ba, sai dai ya haƙura ya haura sama. Saman lafiyayyen bed ɗinsa na alfarma suka zauna. Kawai Spark yana ɗaukan wayar sai ya ga saƙuna suna ta shigowa ta WhatsApp. Buɗewa ya yi sai ya ga Asma'u ce ta turo masa pics ɗinta sun fi 20. Nan take ya cilli da wayarsa ya kwaɗa ta da ta yi kwasa-kwasa. Ya ce, "Zan iya kashe yarinyar nan, can you imagine?" Kamal ya ruɗe, ya zaci wani abu ne babba. Ya ce, "Me ta yi?" "Pics ta tura min sun fi 1 million, shegiyar yarinya mayya. To ta ga handsome ba dole ta ruɗe ba," cewar Kamal. Hannu Spark ya miƙa Kamal ya ce, "Ba ni wayarka." Ya miƙa masa, ya danna wasu numbers ya ce a kawo masa sabuwar wata waya wacce ta ci uwar iPhone a tsada da komai. Ba ko ina ma aka san da irin wayoyin ba. A wani kwali take kamar kwalin turare. Ba daɗe ba aka kawo masa, ya cire layukansa ya maida cikin sabuwar wayar, sai ya miƙa Kamal ya ce, "Jefa a dustbin." Kamal ya ce, "Kana raina min hankali wallahi. Ai bata wani fashe da yawa ba, saboda almubazzaranci sai a jefa a shara. A siyar da ita ka yi sadaka da kuɗin ai yafi." Harara ya aika Kamal ya ce, "An ce ban da kuɗin sadaka, dalla ka ba mai so, bana buƙata." Kamal ya ce, "An gama, ni ina so, tsaf zan gyara wa budurwata, idan na bata har ihu za ta yi." Spark ya yi dariya tare da furta, "Ɗan gargajiya ne kai ai." Suka fara hira da surutunsu na abokai. A haka Kamal yana haƙuri sosai. Spark ya ce, "Wai wane ne ya kawo min aiki? Ka ji kuɗin kuwa? Ya raina min hankali." Kamal ya kwashe da dariya. Spark baya dariya shi a rayuwa sai ta yi bala'in kamawa. Kullum a shirin masifa da rashin mutunci yake. Ya ce, "Ai wallahi gwara na zauna kullum na yi ta danna ashar." Kamal ya saki dariya ya ce, "Wannan ɗan rainin hankali ne." Spark ya ce, "Allah ya sa ban yi signing ba, kuma ka san kamfani ne. Better," cewar Kamal. Haka suka yi ta hirarsu ta abokai. Washe gari Monday sai 11 Momi ta kira shi a waya bai ɗaga ba. Sai a lokacin da ya tashi a bacci. Ya yi wanka ya shirya tsaf cikin ƙananan kayansa na kirki 'yan gaske. Kana ganin sa ka san ba pure ɗan Najeriya ba ne. Ya fito ya sha kyau, yana ƙamshi tare da taku cikin ƙasaita. Da gudu security suka buɗe masa bayan mota da suka ga ya nufa wata baƙar mota. Yana shiga bayan motar shi kaɗai sai driver. Wata motar security ɗinsa suka shiga suka wuce. A hankali ya ce, "Gidan Momi." Driver ya ce, "Okay sir." Yana hakimce a bayan mota yana kallon gefen titi. Karaf ya hango wata budurwa ta sha gayu tana tafiya. Wata tsohuwa tukub da ƙyar take tafiya ta zo wucewa da abincinta a kwano ta tsaya tana ci. Jiri ya kwashe ta, ta yi sauri ta riƙe budurwar. A haka hannayenta da manja ta shafa wa matar manja a jikin kayanta. Budurwar ta saki wani ihu ta juyo tare da sharara wa tsohuwar mari. Ta hankaɗe ta, ta faɗi da abincin nata. Nan take Spark ya ce da direba, "Ka yi fakin a wajen waccan matar." Direba ya yi sauri ya tsaya, a hankali ya ƙaraso saitin su sannan ya yi fakin. Spark ko gama fakin ba a yi ba ya buɗe mota ya fito. Nan take budurwar da ta juyo bata ji an fisgo ta da mugun ƙarfi sai da gwiwarta ta je ƙasa. Ta miƙe zumbur, kawai ta ji mari ta ko'ina kamar ba mutum ba ne yake marinta. Ta zaci tsohuwar da ta mara aljana ce, ita ce ta rikiɗe haka ta dawo namiji. Kyawunsa da ta gani ta tabbatar sai aljani. Ta ce, "Iya, don Allah ki yafe min, iya ki yi haƙuri." Sai ka ce ubanta cikin sojojin da suke tsoron sa ya karɓi bulalarsa da suke tafkar mutum da ita. Ya samu budurwar nan ya zane ta tas, sai da ya fasa mata jiki har fuskarta. Kafin ka ce mai kamanninta sun canja, mutane sun taru a wajen ana kallo. Su tunaninsu ma ƙanwarsa ce saboda yadda ya zane ta. Ya ce, "Mahaukatan jahilai kawai. Tsohuwa dan ta riƙe ki za ta faɗi, mummuna irin ki ma har Wani yanga zaki? Wahala ta sa budurwar ta kwashe takalminta a hannu ta zura da gudun tsiya tana kuka har ta yi gaba, sai ta dawo ta yi ribas ta juya sai hanyar gidansu inda ta fito. Tsaki ya ja ya juya ya kalli tsohuwar da ke yashi a ƙasa tana ciwon ƙafa, da ƙyar take tafiya. Zuwa ya ɗaga ta ya ce, "Iya tashi, kuma tsofaffin nan ba kwa ji, wasu duk kuna da gata sai ku fito titi kuna wulaƙanta kanku." Tsohuwar ta ce, "Dan Allah ta ce ɗan nan Allah maka albarka, na gode, wannan ba yinka ba ne, yin Allah ne, shi ya turo ka karama min. Na taɓa ka da alheri, wajen ɗana na zo tunda ya taho cirani yau shekara 2 kenan bai dawo ba, babu aike babu waya, ya manta da ni uwarsa, shine abokinsa ya taho da ni wajensa, ka gan shi can ma shine ya bani abincin nawa, Allah ya masa albarka." Spark ne ce, "Tsallaka zaki wajensa?" Ta ce, "Eh ɗan albarka." Kawai Spark ya ɗauke ta kamar ya ɗauki tsinke ya tsallakar da ita, ya zaro kuɗaɗe sabbi 'yan dubu dubu bai ma irga ba ya bata, ya juya abinsa. Tana masa godiya ko waiwayowa bai yi ba, ya koma mota suka ƙara gaba. Gidan Momi ya nufa, ya isa gidan cikin takunsa na mazaje masu ji da kansu. Gida ne na alfarma mai tsari wanda ba kowa sai masu gadi mutum biyu. Yana fakin masu gadin suna gaishe shi, ko kula su bai yi ba, ya dai miƙa musu hannu, ƙala bai ce ba, ya wuce abinsa. Wani babban mutum ne ya fito wanda ya sha wankan shadda, da alama mai gidan ne zai fita shi ma. Kilashin suka yi da Ashraf. Spark kenan, nan ma bai kula shi ba, shi ma Alhajin bai kula Spark ba, kowa ya wuce abinsa. Ba wanda ya nuna alamar ya ga wani. Direct part ɗin Momi ya nufa, har yayi nisa ya ga bai dace ba, ya juya ya sami mai gidan yana buɗe mota. Ya ce, "Ina kwana, Daddy?" Ko kula shi dattijon bai yi ba. Shi ma sai ya juya abinsa ya tafi wajen Momi. Sallama ya a katafaren falonta ya shiga wanda ƙamshi ke tashi ta ko'ina. Tana dining cikin shiga ta alfarma cikin lace mai tsada white and golden. Ransa a haɗe ya isa wajen ta ya ce, "Good morning." Kanta ta ɗago a hankali ta ƙare masa kallo sannan ta haɗiye rai ita ma. Ta miƙe tsaye ta ce, "Bari na miƙe ka fi ganin tsayina sai ka raina min hankali da kyau. Wato saboda wulaƙanci shine jiya ka yi wa Asma'u korar kare. Ka sani aure fa ba fashi, gwara ma ka so ta. Wallahi ka kiyaye ni, kar ka ga wai ubanka babban soja ne kai ma ka fara aikin soja ka yi resign, ba abin da ya dame ni. Ni na raine ka, mahaifiyarka kawai haifar ka ta yi, baka isa ka min iskanci ba." Ɗan ƙaramin bakin sa ya tsuke ya ce, "Oh Mommy, kin san bana son ta. Ki daina jawowa ina ɓata miki rai akan ta. Ni fa ba yaro ba ne, babba ne. Ina aiki ina da kuɗi. Ku daina raina ni, komai kice sai yanda kika tsara zan yi. Ba zai yiwu ba. Ina faɗa miki kar ki kuskuren ɗaura auren nan. Wallahi zan iya sakinta a wajen nan take. Za ku ji kunya. Ki daina turo ta gidana haba. Ai ba tsari ba class, mace tana bin namiji har gidansa kuma gida ni kaɗai a ciki. Duk ranar da ta sake zuwa sai na mata tsirara sannan zan jefo ta waje. Idan ba ku yarda ba ta sake zuwa ku gani." Kai ya girgiza kamar wanda ya sha ƙwaya ya ce, "Na yi warning naku, a daina takura min, bana so, a kiyaye." Ya juya ya fice abinsa ba tare da ya saurari me za ta ce ba. Momi ta zauna jiki a sanye ta ce, "Inna lillahi, na cuci kaina da na dinga barin yaron nan a ƙasar waje, gashi nan ya fi ƙarfi na. Ai yaro ya gagari kowa." Ta zuba uban tagumi. Shi kuwa gogon gidan Mima ya nufa wacce ita ce ta haife shi. Gidan ko ina sojoji ne birjik saboda babansa babban soja ne, sannan yayansa da ƙannensa ma mazan sojoji ne. Yana shiga ya iske ƙannensa mata da maza, har da matan duk da kayan sojoji a jikinsu suna ta faman rawa a falo saboda taɓara. Yana shiga suka kashe kiɗan saboda sun san rashin mutuncinsa, ba wanda ya bari. Part ɗin Mima ya shiga, tana bedroom tana shiryawa mijinta kayan tafiya zai bar ƙasar. Sallama ya shiga ita ma tsaye ya ce, "Morning sweetie." Murmushi ta yi ta ce, "Ka tashi lafiya? Ni fa bana son gaisuwa yanzu da ba lafiya nake ba, ai ba zan zo ba." "To zauna mana, ba shi ya kawo ni ba, ki faɗa wa ƙanwarki tunda ke yayarta ce ta daina matsa min, bana son Asma'u, ki faɗa mata ina ganin girmanta. Tunda ita kuka ba riƙona kawai an bata ni kyauta, duk ta matsa min, bana so a faɗa mata." Kai ɗana ne dama? Ai ni sanda na mallaka mata kai har abada na bata, ni ba ruwana da sabgar ku. Ku kuka sani kun fi kusa ai, kar ka sake kawo min ƙarar uwarka. Kai da Rafiq me yasa ba kwa son a zauna lafiya ne? Ga Rafiq kuma ma kuma ko ƴan nan gidan bai saurara ba, sai ya ga dama daga shi sai Islam abokinsa. To ya fi ka ta wani ɓangaren, shi yana yi wa wacce ta riƙe shi biyayya, bai da kamar ta, amma ban da kai, you are so stubborn. To kuwa an kusa sawa na fara neman mata, ni ma in dai za a aura min Asma'u neman mata zan fara.
'Yar uwarka ce fa, cewar Mima. Ya ce, 'yar uwar me? Ni ina ruwana da wasu 'yan uwa. Ta ce, to zagi ya matso kaina. Juyowa ya fice abinsa, ko ɓangaren mahaifinsa bai saurara ba, ya san dama ba zama yake ba. Duk 'yan gidan ba sa gaisuwa, daga hi shi kenan, ba wanda ke sabgar wani sai da dalili. Ko sun haɗu ba za ka gane 'yan uwa ba ne sai dai a kamanni. Shi kuwa Spark bai ma fiye kama da su ba, kamar ba ɗan ƙasan ba haka yake, kamar a wata ƙasar aka haife shi can jinin nasara. Ga tsirfa, wani irin murɗaɗɗen mutum ne. Bayan sati ɗaya Spark ya yi shiri ya bar ƙasar ya tafi Germany. Ba wanda ya faɗawa, sai dai daga baya nan sai dai aka ga baya nan kawai. Kamal da ya faɗawa. In dai suka ga shiru bai zo ba, to baya ƙasar, kowa ya san wannan, amma in dai yana gari dole sai ya je ko faɗa an yi da shi. Naila dai Umma ta sa ta gaba sai ta bajiya ta gwada zuwa Abuja. Haka Muhsin ya ce ta yi haƙuri ta je tunda sati 2 ne kawai za ta yi. Waya 'yar ƙarama Kifar ya siya mata da layi. Riƙe wayarta na farko a duniya kenan, ya koya mata yadda ake amfani da ita. Ta haɗa kayanta a 'yar jaka da Umman ta bata. Yau za su tafi da wuri, ta shirya ta je har ɗakin Abban su. Ta same shi yana shirin fita aikin gadinsa da ya saba. Ta ce, Abba, zan tafi, a yi mana addu'a. Yaran yanzu ana musu addu'a ma ya muka ƙare. Kana dai ganin yadda dole sai mun lalace, bare a ce ba a yi min addu'a ba. Ai lalacewar Abba sai ta faka. Ni kaina tsoron kaina nake yi. Abba, kana jin yau har kana jin 'yar hautoni ce, saboda haka a surfa min addu'a. Ta cire mayafinta ta ce, dafa Abba, samun albarka. Abba ya ce, to to. Ya dafa kanta yanda ta ce ya furta, Naila Allah ya tsare. Iya albarka kenan? Ta tambaya. Ya zazzaro idanuwansa wanda suke kamar yayi zawo na shekaru ya ce, a dai dinga kula, abu duniya a sannu, a dinga taka duniya a hankali. Yauwa na gama, shikenan, je ki, cewar Abba. Naila bata gane Hausar ba, ta ce, to Abba. Sai ta fito tana sanda tana tafiya kamar ɓarauniya za ta saci kayan wani. Lokacin Muhsin ya shigo gidan ya iske abin da Naila ke yi, tana faman sanda, ya ce, ke kuma mene haka? Ta ce, Abba ne ya ce na bi duniya a sannu, na taka ta a hankali. Dariya ta kama Muhsin, ya dinga sheƙa dariya ya ce, to 'yar ƙauye, ba haka yake nufi ba. Faɗa ya miki fa. Lokacin ya ganar da Naila me ake nufi. Ta dinga dariya da maganar ta 'yan Fulani, ta ce, aradi ni kawai wawiya, ni kwai wawiya bani da kai sai na ɗaukan kaya. Ai Abba shi baya min haka, sai dai ya dinga washe min baki. Ta ce, Abba kuwa har da zazzaro ido, duk akan zai sa min addu'a. Ya ilahi, wallahi sai na ga kamar wanda ya shekara a gadon asibiti yana jinya. Gaskiya Umma ta yi babban jihadi da ta iya auren abban mu kan uba. Wallahi da ni ce gwara in tafi yawon ta zuba. Muhsin ya dariya kamar ba gobe. Naila ta ce, Allah ya yi ƙirjin Abba kamar na fara. Baki ta toshe da hannunta tana dariya. A hankali ta ce, a haka wai shi bargon Umma ai ya san ko kwatan Umma ba zai rufe ba. Ya Umma take yi da sanyi? Allah ya bani kuɗi na siyo mata bargo babba na gaske, kar ta dogara da ƙirjin Abba. Ta sake rufe bakinta da tafin hannu tana dariya. Kallon Muhsin ta yi ta ce, yaya, da alama kun shirya da matarka ko? Raɗa ya mata a kunne ya ce, ai maganin gargajiya za a bani. Dariya ta yi ta ce, bana murna, kishi nake yi da hassada. Me yasa kuka jo ni? Ai tunda na ga ka shigo kana yaye mana haƙora, na san jiya an rufe ƙofa. Baki ya make mata ta ce, ni dai kishi nake, ta faɗa tana hararsa. Muhsin ya ce, baki tambayi Amal yarki ba yau. Naila ta ce, wai kai yaya nan murna kake yi kayi abin kunya ya fito fili? Ban gane ba, ya furta. Ta ce, abin da ka yi wa Hanan matarka ta samu ciki ta haifo Amal. Ai rashin kunya kuka yi a ɗaki sannan aka samu cikin, gashi ta haihu, kaga kowa ya san me kuka yi, abin kunya ya fito fili. Muhsin dariya ya ce, ke kika sani, ni dai na haifi ƴata. Kallon sa Naila ta ce, ka ji da shi. Ni fa shi yasa san ba sosai nake kiranka da yaya Muhsin ba, tunda ka haifi Amal na san kai ma a ni kana rufe ƙofa. Muhsin gashinsa mai yawa ya shafa. Hidaya yau ba school, su huɗun suna gida. Tana ta aikin gida. Hidaya komai ba abin da bata iya ba a rayuwa na aikin gida. Ita kuwa Naila ko wanke wanke komai sai dai a yi mata. Muhsin ne ya ja Naila gefe ya ce, ai ɗan gidan ƴan uwata zaki raka ƙawar Umma ko? Naila ta ce, eh haka ta ce. Shine fa Umma ta ce Masu kuɗi ne, gidan suna da maza, wai na buɗe ido na kalle su ko zan yi saurayi. Wai yaran dangi ne, gida gida duk dangi ne. Muhsin ya ce kina jin wahala ko ba za ki iya ba ko da matsala ki gudo gida kin ji ko? Ki kira ni a waya kin ji ko? Ta ce eh na ji yaya, I will miss you, ka kular min da kanka. Jikin nan natural a adana shi. Zan tsananta bincike ko kai ba don Abba da Umma ba ne, ya kamata a yi bincike. Zai wahala ma ba musaya aka yi musu a asibiti ba. Dariya suka yi. Muhsin ya ce a gida aka haife ni ba a asibiti ba. Kin ga ɗan sinima. Ki yi haƙuri ki samu wani yarinya. No rayuwa sai dai yaya ta furta tana dariya. Wasun su kenan tun Umma tana kula su yanzu zuba musu ido take yi. Wasan su kenan tun Umma tana kula su yanzu zuba musu ido take yi. Hajiya ta Gwadas ce ta shigo da uwar akwati an ci uban gwaggwaro kamar 'yar Yoruba. Ta ce yauwa ke 'yata fito mu wuce. Mai Napep zai kai mu tasha. Umma ta ce to ku je Naila, Allah ya tsare. Naila ta ce ke Umma ta Gwadas ɗaukar min jakata, ai ke zan raka unguwar ba zan yi wahala ba. Ni sanda ta kawai zan ɗauka. Waye ce ki ce na raka ki shikenan jakar ma sai na ɗauka. Naila dai da ƙyar aka lallaɓa ta saka riga da siket na atamfa sabuwar da aka ɗinka mata, ta yi mata masifar kyau. Ai suna ficewa daga gidan ta ja siket ɗinta sama ya dawo wajen gwiwa, duk ƙaurinta a waje ana kallo. Ta Gwadas ta san taurin kan Naila sai ta ce ta fasa zuwa. Ita da take so a can ta samu mai kuɗi ya ce yana son Naila cikin 'yan uwan nasu, shikenan ta samu hanyar shigar su, burinta kenan. Shi yasa ta zuga Umma Naila ta ce za su samu kuɗi da miji na gari mai naira. Suna cikin Napep ta Gwadas ta ce gidan da za mu je ba su taɓa haihuwa ba kuma an ce matsalar a mijin ne. Naila ta zaro ido ta ce to ga shawara ta samun kuɗi. Umma ta Gwadas ta ce ina jin ki Naila. Me zai hana mu je a yi min askin maza mai kyau, a yi min dada. Na yi shigar maza kawai na koma namiji sai na ba su magani ko za su dace. Kin ga idan suka dace mun zama masu kuɗi, musamman ke da kika yi hanyar maganin. Idan na je a mace ba za su yi amanna da maganin ba. Hajiya ta Gwadas ta ce wannan maganar taki ta kama hankalina. Mu je kawai shagon aski, akwai gidan ƙawata a can layin, sai mu siyo kaya a gwanjo na maza ki shirya tsaf. Naila ta ji daɗi sai suka wuce shagon aski. Naila ta zauna ta ce a yi mata askin zakaran samari masu ji da kansu. Ta zaɓi wani kala dada. Aka rage gashin kuwa tare da kwashe gefe da gefe. Aka tura gashin ya koma baƙi wuluk. Sannan aka yi mata dada a wajen gashin mai yawa. Ba ƙaramin kyau ta yi ba. Suna fitowa suka wuce kasuwar Ƙofar Wambai gwanjo suka siyo na maza kala biyu manya-manya kayan masu faɗi. Gidan ƙawarta Gwadas suka je, a can Naila ta fara shirinta. Ta samu bandage ta tuɓe rigarta da bra ta naɗe ƙirjinta ta zagayo da shi ta gadon bayanta ta manne breast ɗinta da fatar jikinta. Ta sake mannewa da sellotape. Ƙirjinta ya ɗame ɗaf kamar bata da breast. Sannan ta saka kayan maza barma barma. Sai ga Naila ta fito a matashin saurayi mai kama da mace. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.